واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين.
Inna Allah kana, baka duba.
إن الله كان عليا خبيرا.
Aliman khabiran.
إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القرب واليتامى والمساكين والجار ذي القرب والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Wa abudu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurbi wal yatami wal masakin wal jari zil qurbi wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah ya ce wa in khiftum, in kun ji tsoro, wato shiƙaƙa, saɓani, alimtum ma'ana kun ga alaman koko kun sani ya fito fili akwai saɓani, khilafa bainihima, tsakani akwai damuwa tsakanin miji da mata, ya za a yi bainar zaujaini, tsakanin miji da mata, wal idafati lil ittisai ay shiqaqa bainihima, to ya za a yi yanzu akwai fa damuwa, to fab'asu hakaman min ahlihi, a samo wani mutum daga cikin yan uwa ko iyaye na shi miji din, an gane ko, rajulan adlan, a samo adali, a ƙaribahu, daga cikin a ƙaribihi, daga yan uwansa ko iyayensa, wa hakaman min ahliha, a samo wani mutum kuma adali daga cikin iyayenta, su zo su je su zauna su yi masu sulhu. In aka samu saɓani miji da mata, abu yaƙi, ya yi wa'azi, ya ƙaurace mata, ya ɗan fiffaɗe ta, duk abu yaƙi, abubuwan sun cacce, nemo mutumin kirki, a nemo mutumin kirki daga gidansu, daga gidansu miji, su haɗu su biyu mutanen kirki, su je su zauna da su, menene damuwa? In abu ya ci tura na rabuwa ne a rabu, in kuma akwai abin da zai kaɗu maslaha a kawo maslaha. Wa haka min ahliha yuwakkilu zawju, miji ya kawo hakamahu, wanda zai masa hukunci, wato fi ɗalaƙin, je ka duk abin da take so kai mata, ka tambaye ta me nai mata. Kaga wannan mutumin kirki ne, baya so ya rabu da ita, amma me yayi damuwa na da ita? Ka je a samu irin wannan fi ɗalaƙin wa qabuli iwadin alaihi, wa tuwakkilu hiya, ita ma ta kawo wakili ko gidansu a turo wakili, hakamaha fil ihtila'i, ta ce a same shi, ni ban da damuwa, in baya so na ne ya faɗi abin da ya kashe, ba shi kuɗin shi. Haka kowa ya kawo mafita ko yawa. Fa yaji ta hidari, su wa'innan da aka naɗa su biyun su yi matukan ƙoƙari, wa ya amurani zalima, su umarci wanda ke cutar da wani tsakanin miji da mata, bin ruju'i, cewa ka janye wannan abu da kake yi, baya Allah baya yi so. Kai za ka so yarka a cutar da ita, kakka cutar da yar wani. Ke za ki so a cutar da mijin yake cuce ta, kakki cuci wani. Amma kowa nasiya, wato an gane ko, bin ruju'i aw yufarriqani, ko kuma in ra'ayahu, in sun ga rabuwar shi yafi. Qala Allah ta'ala sai ya ce in yurida ayil hakamani, wa'annan da aka tura su yi hukunci, su yi sulhu tsakanin miji da mata, in sun ga islahan, gyara tsakanin su, yuwa fiqillahu bainahuma, in Allah ya gwada musu sulhun ya fi, za a iya gyara din, to su yi ƙoƙarin gyarawa baina zaujaini, tsakanin miji da mata, yuqaddiruhuma ala ma huwa, wato aqa ƙoƙari har a samu, wato an gane ko, Allah yuqaddiruhuma ma huwa Allah zai ba su dacewa su alƙalan bisa abin da yake mai kyau, min islahi, ko ai sulhu in sulhu zai yi, aw firaqin, ko a rabu, kada a zauna ana cutar da juna. Inna Allah, shi Allah, kana aliman bi kulli shay'in, Allah ya san mara gaskiya a cikin su, amma dai haka ya ijiye mana hukuncin, habiran, kuma ya san bil bawa'in, abin da ke zuciya kowa da miji da mata, kan zawahiri, yanda ya sa abin da ke bayyane. Wa abudullah, ku bayan Allah mutane. To an gama magana nasiha akan, wato tun daga maganan aure, marayu, aka zo maganan gado, aka zo maganan aure, ga irin matar da zaka aura, aka zo maganan mu'amala, aka zo kada mu ci dukiyar mu, ana ta tafiya dai. To yanzu an zo kan duk wa'annan abubuwan, in ka haɗa su, mutum ya kiyaye su ko yayi wanda aka ce yayi, shi ake ce mai ibada.
Shine Allah ya abudullah, ku bauta ma Allah, wato wahidu.